Allah, nan hanyar Tukunta za ka yi da Allah?
Eh, insha Allah ta nan hanyar zai.
To da Allah taimako nake nema saboda tuntuni nake ta neman abin hawa ban samu ba ne wallahi.
Haba malam, ba ku bismillah, ita nan zan duba dama.
To na gode.
Bismillah shigo.
Masha Allah yawa. Masha Allah. Sannu.
Yawwa.
Ai na jima a tsaye a nan ina neman abin hawa.
Ikon Allah.
Wallahi.
Allah sarki.
Wallahi. Kuma sanda yake gwamnatin nan namu sai addu'a. Har yanzu minimum wage nan ba fara amfani da shi ba. Kawai ga mu nan ne malam. Ba dai a cewa komai kawai Alhaji.
Haka ai gaskiya dai ma'aikatan gwamnati dai sai dai Allah dai ya saka muku da alkhairi.
Wallahi.
Wasu jihohin sun biya, wasu kuma har yanzu gashi ana ta faman dambarwa.
To ya za a yi?
To Allah ya ka ɗauki.
Amin amin.
Allah ya duba, Allah ya ƙarfafa zukatanku.
Amin.
Sai a yi ta haƙuri dai.
Gaskiya ne.
A yi ta haƙuri, ya za a yi tunda dai aikin al'umma ake yi.
Gaskiya ne.
Wata rana sai labari insha Allah. Ko ba a samu ladan a nan ba, a zahiri dai za a samu a gurin Ubangiji.
Gaskiya ne.
In dai an yi abin da ya kamata.
Yawwa Alhaji, in ka je ɗan daidai bakin lungun can.
Na'am. To, to.
Eh, zan ɗan shiga loko ne.
Nan za ka shiga?
Eh.
Allah sarki.
Wallahi.
To ba damuwa. To masha Allah. To bari.
Eh, zan ɗan shiga wannan lokon.
Nan haka ko?
Eh, da yake a nan nake.
To, to Allah sarki.
Wallahi.
To masha Allah.
Wallahi.
To yayi.
Yawwa.
To madalla.
Alhaji, godiya nake.
To Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Na ce ga ɗan wannan ko ka ɗan ƙara hawa mota a ƙarasa.
Ai haka?
Ba komai amma Allah ya rufa asiri.
To. To na gode.
To madalla.
Na gode.
Mu da ku ai duk aiki ɗaya ne, ni ma likita ne ni.
Allah sarki. To ai ban sani ba da.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ashe dakta ne. To alhamdulillah.
Dakta ne ƙwarai kuwa.
To ka san da yake nima a wannan daidai lungun da ka ɗauko ni, nan ne lungun police station ɗin nan.
Allah sarki. Ikon Allah. To Allah ya jagora.
Eh. Amin amin. To a sauka lafiya.
Allah ya dafa. To masha Allah.
Na gode.
To masha Allah.
Yawwa.
Allah ya tsare. To lafiya.
To sauka lafiya, gaida gida.
To Allah ya amince, to assalamu alaikum.
Sanda dawowa.
Kai.
Ka gaji ko?
Na fa gaji da gaske, tikis nake ji na.
Ka ce ka gaji sosai.
Ai wato na gaji yau tikis. Kai ma na jin ma ni tun da nake aiki na taɓa gajiya irin ta yau. Yau da na riƙa karɓar patient tun safe ake ta kawo mutane.
To.
In na ga wannan a ce wannan ɗaki kaza, wannan ɗaki kaza. Bisa ƙa'ida akwai abokin aikina da kin ga shifting muke, ya kamata ya zo ya karɓe ni.
Mm.
Kuma mun saba haka saboda kin san bai kamata a ce kana likita a ce kai za ka ga kowa ba.
Mm. Gaskiya.
Saboda za a iya samun matsala.
Sosai.
Amma yau sai ka ce wani tsautsayi ne zan ce ko mene ne, yau na haɗu da shi sai ya ba da uzuri bai zo ba. Don haka da patient ɗin da zai gani da wanda ni zan gani duka ni na gansu yau gaba ɗaya a asibitin nan.
Mm.
Tun safe har dare ki gaya min yadda za a yi ba zan samu kaina a haka ba.
Kai, ya gajiyar min da kai.
To ya zan yi? Sai ki haƙuri.
Ai, shi yasa na ga yau ka shigo gidan ko ka'idodinka da kake cikawa baka cika su ba yau.
Na me?
A'a, to kai da ka sani idan ka zo fa sai ka shiga kayi wanka tukun fa kake zuwa falo ka zo ka zauna. Amma yau na ga direct ka zo falo.
Ni yanzu wani wanka zan iya yi? Ai ni yanzu in dai ba ruwan ne zai zuba da kansa ya cuccuɗa ni ba.
Na ji. To ai na ga ka shigo ba jaka, ina jakar?
Ke da za ki tuna min tun ina waje?
To in ban da abunka, ni ta jaka ma nake? Ai ta kai nake, shi yasa ni ma ban tuna da jakar ba.
Kin ga na taho na haɗu da wani bawan Allah na rage masa hanya. To wannan dalilin yasa na cilla jakar baya na manta da ita. Ni Allah Allah fa nake kawai na ga na zo gida na fito.
San da dawowa.
Yawwa. Yanzu abin da za a yi.
Mhm.
Ah, ungo makullin nan. Je ki ɗauko jakar. Ni in shiga in wanka, na san dai ƙorafin ki.
Kada in zo gida in dinga yi miki tsami, zan yi wankan kafin ki je ki ɗauko jaka.
To shikenan, bari na je na ɗauko.
Thank you.
Ka shiga kai wanka kamun dawo.
Aha.
I'm coming.
Diya?
Ah!
Me ya faru?
Ah! Sorry. Wallahi ka sa ni na razana.
Me yake damun ki ne kuma?
Ba abin da yake damuna, wallahi kiran sunan nan da ka ji kawai sai ga na firgita, sorry.
Ah, tsawon zama na da ke a gidan nan na san ki dai baki da tsoro.
Ba komai. Wallahi ni da na hauro ma na zo na ɗan zauna na wai ina zaman jiran fitowarka. Kawai na ɗan sunkuyar da kaina da na ji ka ce da kawai sai na firgita.
Yanzu ina jakarta?
In ban ga jakar ba, ba ka ce yana bayan kujera ba, na duba ban gani ba.
Kin ga, kawai dai kice da ni yau tsoro ya shige ki. Yasa kika je baki ɗauko min jakata ba.
A'a.
Ya jakar da tana cikin mota na ce miki tana kujerar baya.
Au.
Baya na cillata.
To ai ni gaban na duba.
Ya za ki ganta dama tunda kin tsorata?
Sorry.
Ba ni kuɗi nan ɗauko jakata.
Da kanka za ka je ka ɗauko?
Ba ni je in ɗauko.
Cikin mota?
Eh. Ki da nace miki tana baya kya duba gaba? Amma
Ina.
Laila, tsakanina da mahaliccina, wannan abin da kika gani ni ban gan shi ba sai yanzu. Ban sa abin da kika gani ba kenan kika dawo.
To dama ni wani abun na ce? Ko dama na ce ka gani?
Laila, ki yarda da ni. Tsakanina da Allah ni ba ni na kashe ta ba. Ni ma kawai ganin ta ne. Hankali na tashe ki. Ni na rasa me zan ce, ban san ya aka abin nan ya faru ba.
To amma wannan maganar da kake gaya mun, a tunaninka akwai wani wanda zaka fito ka gaya mishi irin wayannan kalaman da suke fitowa a bakinka har ya yadda? Wai ba kai ka kashe ta ba? Eh? Kana tunani akwai wanda zaka gaya musu su yadda? Ba wanda zai yadda.
Laila, yanzu ni baki yarda da ni ba? Baki yarda da abin da nake gaya miki ba? Cewar ba ni na aikata ba? Yanzu da ga abin nan nake gaya miki har kina tantama a kaina?
To ai ko ni tambaya ta aka yi, ko an tambaye ni, ɗayan abu uku ne. Wala budurwarka ce, can wani abu ya haɗa ka da ita, kai zuciya ka kashe ta. Ko kuma halinku na doctors. Maybe ciki ne ta yi, ta zo ta same ka da shi ka je ka zubar mata, shi yasa ta rasa ranta. Nan ka zo ka zauna kana gaya mun akan cewa ba kai ka kashe ta ba. Ko kuma
Ko kuma me? Ya yi ce ki haka? Ya ina gaya miki gaskiya daga zuciyata. Kina gaya min cewa ko kaza ko kaza ko kaza. Me kike tunani a kaina? Ta ya zan aikata wannan mummunan aikin?
Suleiman, wai kana tunani wayannan kalamun naka ne zai sani har in ji tsoro har kana wani daga murya kana min ihu? So nawa cikin dare ake kiranka? So nawa mata suke kiranka cikin dare? So nawa kake tashi daga cikin gidan nan ka fita ka ce min emergency ne? Saboda haka kar ka yi tunani akan cewa ni din ma zan yarda da kai. Saboda namiji ba dan goyo ba ne, kuma ba zan taba yarda da kai kuma ban yarda da kai ba. Yawwa, da ido na naje na gani. Kai kana so ka nuna mu akan cewa kai ka fita daban ne daga sauran halayen doctors? Ai baka fita daban ba. So nawa likitoci suna aikata wasu abubuwan da ba shi ba. Oh, you want to remove yourself. To kana ɗaya daga cikinsu. Ban cire ka ba. Ka gane ai. Saboda haka ni ba ka zauna kana ta min ihu ba. I can never trust you. Let me tell you something. I can never. To amma kai, this guy.
Even me. You never know of woman. Na yadda. Wato kenan ni ma ba abin yadda ba ne ko? Shikenan. Akwai gawa a motata. Wace hujja za ki dogara da ita da za ki gaya mutane cewa ni ne na kashe ta?
Hujja? Ai hujja Suleiman, kai zaka tanade ta, ba ni ba. Kai zaka tanadi hujjan da zaka ba su ba ni ba. Idan suka zo zaka yi bayani.
Ke dai me haka?
Ina za ni? Gida za ni. Saboda ba zan ci gaba da zama da gawa a cikin gidan nan ba. Saboda ban sani ba. Nes ko ta kaina za ka yi.
Ke? Laila, ni kike gaya wannan magana?
Kin manta da kike magana?
Wai na manta da wa nake magana? Ban manta da wanda nake magana ba. Ai sa da na je cikin motarka, na je na tarar da gawar karuwarka a cikin mota.
Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar birge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta. Assalamu alaikum. Bismillah shigo.
Na kwana.
Zauna Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta bar min gidana dole ne.
Assalamu alaikum.
Yaya, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai fa da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku yi min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?